Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Afirka. Bari mu fara da Afirka ta Kudu, inda akalla likitocin Cuba 200 suka isa ƙasar ranar Litinin domin taimakawa a yaƙi da COVID-19. Duk da nasarar da Senegal ta samu wajen yaƙi da coronavirus, ma'aikatan lafiyar ƙasar na fargabar annobar za ta iya yin ƙamari yayin da ake samun waɗanda suke kamuwa da yawa a baya-bayan nan. A Zimbabwe, wani ɗan kasuwa mai shekaru 42, Saul Sakudya, wanda yake ɗaya daga cikin mutane na farko da suka kamu da coronavirus, ya samu sauƙi, sai dai yana fargabar shi da iyalansa za su ci gaba da fuskantar kyama na wani lokaci. Sai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda a ranar Lahadi aka sallami mara lafiya na ƙarshe da ya kamu da Ebola a Beni, inda ake neman wani mara lafiya da ya tsere, abin da ya janyo tsaiko ga kawo ƙarshen cutar. Da ƙarshe, wani alƙalin wasa ɗan ƙasar Tunisia yana bin unguwanni inda yake ɗaga wa mutane kati idan ya same su suna karya ƙa'idojin nesa-nesa ga juna.